Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, shiri na Dandalin Sha'irai. Shirin Dandalin Sha'irai shiri ne na musamman wanda Itaciyar Faida TV ta saba kawo muku shi duk ranar Laraba ta duniya da misalin ƙarfe 8 na dare, wanda ni Mahmud Hashimu mai hasken rayuwa, sarkin yaƙin Barhama Adamu da Manda nake gabatarwa. A wannan satin ma mun zo da babban kamu, tunda muka zo da jigo daga cikin sha'irai mata na wannan jiha ta Gombe wanda za mu tattauna da ita. Ba tare da na ɓata lokaci ba, zan gabatar da ita domin ku ga da wa muke tare. Sai da gare ki, sai ki gabatar mana da kanki.
Alhamdulillah. Masha Allah. Sunana Fatima Abubakar.
Malama Fatima Abubakar, mutane da yawa suna jin ƙasidunki, musamman ma amshin waƙoƙi da kika fi shuhura. So za su so su ji taƙaitaccen tarihinki. Shin waye ne Sayyida Fatima Abubakar?
Gaskiya ne. Ni dai Fatima Abubakar, an haife ni a Gombe.
Na'am.
'Yar anguwan Jeka da Fari.
Na'am.
Cikin makarantar Science.
Na'am.
So na yi primary school a Usman Memorial. Na yi secondary school ɗina a Gandu Junior.
Na'am.
So gaskiya da ke ban yi wani karatu mai tsawo ba, iya nan na tsaya.
Na'am.
Ya secondary school.
Na'am.
To shine taƙaitaccen tarihi na.
Na'am. To, Sayyida Fatima Abubakar, akwai wasu abubuwa da yawa wanda masu bibiyanki suke ta waswasi a zuciyarsu a kanki. Saboda sunanki ya fi shahara da Sharifiya. Sai kuma an ce Sharifiya, ke kuma sai ki ce ina, ba haka ba ne. To shin menene gaskiyan wannan magana? Yanzu za mu so mu ji tun daga mu ga ki kuma ga mutane masu kallon mu.
To gaskiya dai ni ba Sharifiya ba ne. Amma ina da 'yan uwana da suke sharifai. So mun fito ciki ɗaya da su ne. So su ne sharifai. Ni kuma sakamakon mahaifi ya bambanta mu, ni ban zama sharifiya ba gaskiya.
Na'am. Na'am.
Saboda su sun samu sharifta ne ta wajen mahaifinsu.
Na'am.
So ni kuma gaskiya ban samu wannan nasabar ba.
Na'am.
So wanda suka san mu, 'yan uwana ne, yayyena ne, sukan kira ni nima da Sharifiya.
Na'am.
Amma gaskiya ni ba Sharifiya ba ne, yasa bana ma amsa suna.
Na'am.
Saboda ba ni ba ce.
Na'am. Kenan dai a taƙaice sunan ya samo asali daga wancan gurin ne.
Gaskiya.
To Sayyida Fatima, me ya baki sha'awa kika shigo wannan harka na yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ake damawa da ke, kuma yanzu kusan a Gombe dai ɓangaren mata kam in akwai kamar ki zai yi wuya?
Gaskiya ne, sai dai kar ka zuga ni. So gaskiya na tashi ina sha'awan harka ta yabon ma'aiki. Tun muna yara akwai Barhama Nuhu ɗan Shehi.
Na'am.
So mun taso anguwa ɗaya da shi Barhama Nuhu ɗan Shehi, gidansu yana kusa da gidanmu ne.
Na'am.
To sakamakon shi ma bai dai san ni ba gaskiya, ba zai kuma san ni ba a wancan lokacin. Saboda abu ne na yarinta, tun muna yawo ba takalmi ba hijabi, in an zo fita jerin gwano yakan haɗa mimbarinsa ne a ƙofan gida. So idan aka sa kayan sauti mukan bi shi har sai ya je ya dawo.
Na'am.
Mukan je mu zagayo.
Ma'ana dai kina cikin tawagarsa kenan.
Eh, ina cikin tawagarsa. Mu bi shi, wataran mun dawo ma haka za a iya kama ni a zane ni saboda ba a tura ni ba. Saboda asali islamiyan da mahaifina ya sa ni, islamiyya ne na Izala gaskiya.
Na'am. Na'am.
So nakan iya gudowa a makaranta ranan wannan lokacin. In na gudo in ce ba ni da lafiya ko kuma dai makarantar ma bana ba su uzuri gaskiya. In an fita irin short break haka da ke muna fita, so daga nan zan gudu. Sai dai in na dawo washe gari a dake ni, amma fa zan tafi.
Akwai soyayyan abun da tun yarinta.
Yauwa, tun yarinta gaskiya nake son abun kuma yake burge ni, nake jin tun ban san ma meye ma'anar hakan ba, amma dai ina dai son abun gaskiya a cikin raina.
Shine.
To Sayyada, har yanzu akwai wasu dai abubuwa da suke ta yawo. Wasu suna ganin kamar cewa ke mawaƙiya ce ƙwararriya a harkan waƙa, wasu kuma suna ganin kamar kin fi ƙwarewa ta harkan amshi. To shin menene haƙiƙanin abu?
Wannan gaskiya ne. So gaskiya haƙiƙanin abun da ni ba marubuciyar ƙasida ba ce.
Na'am.
Gaskiya ni dai ina amsa waƙoƙi ne haka.
Na'am.
Na yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
So iya abin da nake yi kenan. Ni ba marubuciya ba ce gaskiya. Ni ina jin na taɓa, na fara rubuta ƙasida, na yi baiti biyar.
Na'am.
So daga wannan baiti biyar ɗin ban iya ƙarisawa ba sakamakon bani da ilimin abu. Kawai sai na haƙura. Daga wannan gaskiya ban sake ko kwatanta rubutu ma ban taɓa yi ba gaskiya bayan wannan.
Na'am.
Kuma abin ya jima gaskiya sosai, ya jima.
Na'am.
Shine.
To za ki ɗan iya rera mana wacce kika ɗan fara rubutawa domin mu ji?
Tarƙashi. Sai dai ka haɗa ni dai da aiki. Sakamakon na dai manta ƙasidan, amma dai ina riƙe da amshin gaskiya.
To ai mana amshin ko ta'aliƙin baiti biyu ne sai a mana.
Afuwan Saidi.
Masha Allah.
Mu so Ɗaha Mujtaba abban Zahra'u ne. Amshi kenan.
Na'am.
Da sunan sarki guda mai sama almajidi, ka ban iko ya ilahu zan waƙe Muhammadi. Ka ƙare ni da hikimar fasahar ka mujahidi. Na san za ka yi min da kanka dan san ka da Ahmadi.
Na'am.
To gaskiya sai dai afuwa a bar ni daga iya haka.
To ai da kika fara sai muka ji kaman kawai a ci gaba kawai.
Gaskiya ne.
Na'am.
Afuwan Saidi, saboda na manta gaskiya baitotin, saboda tun a wancan lokacin abun ya jima gaskiya.
Na'am. To Sayyada, wace shekara kika fara wannan harka na ƙasidu?
Eh to gaskiya dai ni ba zan iya tuna wannan harkar ba, amma dai ina ga aƙalla zai iya kai ko shekara 7 ko fiye da haka a taƙaice.
To Sayyada, kaman kin riga ni fara harkan, kuma ni ɗin ma dai na wuce wa'innan shekarun. To kamar da kika ce kina yin amshi ne. To Sayyada, kaman waye da waye za ki iya tunawa wanda kika yi wa amshi daga cikin sha'irai wanda a yanzu ake jin su a duniya? Don na san in na ce duka ba zai yiwu ba.
To gaskiya dai da farko akwai Alhaji Barhama Adamu Damanda, Magajin Sharif, shugaban Shu'ara'ul Islam ta jihar Gombe.
Na'am.
So gaskiya muna aiki tare da shi. Kusan aikina ma da nake yi tare da shi ne mutane har suka gane cewa ina yin wannan harkar.
Na'am.
Sakamakon a baya ba kowa ya san ni ba saboda iyakaci na Islamiyu ne. Haka muke yi in lokacin Maulidi ya zo.
Na'am.
Za mu je za a yi irin kamar haɗaka dai hakan nan.
Na'am.
So ma akwai malaminmu da muke harkar da shi.
Na'am.
So shi ya ke ɗaura mu akan hanya.
Na'am.
So gaskiya dai wanda nake yawan aiki da shi ake jinsa a duniya, ni bai ma wuce shi Malam Barhama ba.
Na'am.
Gaskiya.
Masha Allah. To masu kallo da sauraro za su so su ji shin a cikin waƙoƙin Malam Barhama wanda kika yi masa amshi, za su so su ji ko da kaɗan daga cikinsu ne? Misali a ɗan lissafa mana ko da guda uku zuwa huɗu, kuma sai a ɗan rera mana amshin ko guda biyu a ciki.
Gaskiya sai dai ka haɗa ni da aiki sakamakon bana fahimtar komai a wannan harkar. Kawai tafiya nake da alfarman Magajin Sharif.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Eh, so gaskiya akwai amshuka da muka yi da shi da yawa.
Na'am.
Eh, to amma dai akwai amshin, gyara zama daidai, 'yar gidan annabta, Sai da Faɗima baya kuwa faɗin duniya. Gyara zama daidai, 'yar gidan annabta. Sai da Faɗima baya ko a faɗin duniya. Wannan kenan.
Na'am.
Ke kam kin ji daɗinki, annabi ne mahaifinki, Imamu Ali miji gunki. Ko akuya ta fito gidanku in an mata faitawa za ta amsa. Wannan ma amshi ne da muka yi da Magajin Sharifi.
Na'am.
So dama ka ce ko guda biyu a cikin wanda muka yi, to alhamdulillahi. Eh, wannan ya wadatar.
To masha Allah. Eh, ɓangaren Magajin Sharifi kenan.
Eh.
Za mu koma a yi saura ai waƙan ai sai kin yi ta yi har majalisi sai kin yi yau insha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, kar ku gaji. Muna cikin wannan shiri namu mai albarka na Dandalin Sha'irai wanda YouTube channel ta saba kawo muku, wanda ni Mahmud Hashimu mai hasken rayuwa, sarkin yaƙin Barhama da mu da Manda nake gabatarwa. A sai da masu kallon mu da sauraron mu suna ta shauƙantuwa da irin yadda muke tattaunawa da ke. Amma na san akwai abu da suke so su tambaye ki, da suna da dama da za su tambaye ki. To yanzu ni bari miki tambaya. Shine a wannan harka na yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam akwai ƙungiyoyi da dama na sha'irai. Shin kina tafiya da wata ƙungiya ne ko kuma dai kawai kina tafiya babu ƙungiya a lamarinki?
Eh, to gaskiya ni bana tafiya da wata ƙungiya.
Na'am.
Face ƙungiya dai in ta wuce ta Magajin Sharifi, to gaskiya bana cikin kowace ƙungiya.
Na'am.
Ƙungiya ta shine Magajin Sharif.
Na'am. To Magajin Sharifi yana da ƙungiya tasa wacce take ƙarƙashinsa, wato Itaciyar Faida, wanda tana nan a sassa daban-daban a faɗin Najeriya har ma da wajen Najeriya irin Nijar, Kamaru, Chadi. Muna da halifofi a can. Sannan kuma shine shugaban Shu'ara'ul Islam na jihar Gombe. To shin ba kya cikin waɗannan ƙungiyoyi?
Eh, to gaskiya ina cikin ƙungiya ta Itaciyar Faida.
Na'am.
Eh, a cikinta nake.
Na'am.
Kuma bana fata in bar ta sai dai ranar da rai yayi halinsa.
Na'am. To masha Allah. In dai haka ne ina ga can ma za mu tashi a can. Don ina ga za mu yi general meeting a wannan rana ɗin. Eh, masha Allah. To a wannan tafiya kina da wani jagora ne wanda yake haska miki hanya a lokacin da duhu ya yi aka ɗauke wuta a cikin yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam?
To sai dai kana so ka yi ta wahalar da kanka wajen tambaya ne, amma ai haske guda ɗaya ne, Magajin Sharif shine haske na. Shi yake haska min ko ina, ya zama fitila ne a cikin rayuwata.
Na'am.
Wannan kenan.
A Sayyada, har yanzu dai ki yi haƙuri, tambayoyi idan aka shigo hannun ɗan jarida ba sa ƙarewa. A kin yi amshi da sha'irai da yawa kamar irin su Magajin Sharifi da sauran halifofinsa da ma wasu sha'irai masu zaman kansu. So amma da wane sha'iri ne kika fi jin daɗin aiki?
Gaskiya shi dai Magajin Sharif.
Har yanzu?
Eh, har gobe ma shi Magajin Sharif na fi jin daɗin in yi aiki da shi ba tare da tashin hankali ko wani fargaba ba.
Na'am.
Dan yanzu tun ina ɗan jin ɗarma wajen yin aiki da shi, so yanzu har ya min lamuni ma na daina jin komai a tattare da aikin da za mu yi da shi.
Na'am. To alhamdulillah. Eh, Sayyada tana da aure ne ko kuma tana shirye-shirye?
Gaskiya dai ba ni da aure, amma ina niyya in Allah ya yarda.
Na'am. To Allah ya yarda. Nan kusa dai ko kuma nan da Allah ya yi?
Eh, to ka san lamari ne na Allah.
Eh.
Yanzu ko an jima duka na Allah ne.
Na'am.
So duk lokacin da ya zo mu muna marhaban lale da wannan lokacin.
To masha Allah. A Sayyada, akwai waƙoƙi da ake yi musamman ma sha'irai mata na wato haɗaka, wanda wancan zai kawo baitinsa, wannan ya kawo baitin shi, A haɗu a gina waƙa guda ɗaya.
Gaskiya ne.
To shin kina yin irin wannan waƙoƙin ne, kina shiga ciki, ko kuma kawai ke babu ruwanki da wannan lamari ɗin?
Eh, to gaskiya ba zan ce maka babu ruwana ba, ba kuma zan ce maka ina shiga ba.
Na'am. Na'am.
So bayan dai wanda Magajin Sharifi yake ɗaura mu a kai, to gaskiya shi ne.
Na'am. Na'am.
Amma in ba shi ba, gaskiya ni ban cika shigar da kaina cikin irin waɗannan lamururrukan ba gaskiya.
Na'am.
Eh, amma Magajin Sharif ya ɗaura mu akan wannan turban, akan haɗa mu group group haka, a yi yabo, kowa za ta karanta baitinta.
Na'am. Na'am.
Eh, shi ne.
Masha Allah. Sayyada, daga cikin sha'irai mata da muke da su a Gombe da ma wajen Gombe, da wace sha'ira kika fi alaƙa?
Eh, to gaskiya ni bana alaƙa da kowace sha'ira a wajen Gombe ko a cikin Gombe.
Na'am.
Bana alaƙa da kowa, amma dai akwai wadda nake jin daɗin yabo in tana yabo.
Na'am.
Eh, ita ce Murja Hafiz.
Na'am.
Gaskiya in tana yabo nakan ji daɗin yabon da take yi.
Na'am.
Saboda gaskiya ina shauƙantuwa da yabonta.
Na'am.
To iya wannan kenan.
Waye tauraron ki a cikin sha'irai?
Tauraro na Alhaji Barhama Adamu Damanda, Magajin Sharif kuma shugaban shu'ara Na jihar Gombe.
na jihar Gombe. Na'am. Wane shawari za ki ba wa 'yan uwa sha'irai matasa, musamman ma mata?
Eh, to alhamdulillahi, shawarata bata wuce na sha'irai su yi ƙoƙari su ga sun haɗa kansu wajen yabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da kake yi, ka fuskanci me kake yi kuma ka san me kake yi. Tunda yabo ne na ma'aiki, to yana da kyau ka siffantu kuma ka ɗabi'antu da ɗabi'a irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kar ka ga wani, kar ka ga wata, saboda ganin aikin wani yakan sa aikinka kai ya ɓaci.
Na'am.
To gaskiya shawarin da zan ba wa 'yan uwa sha'irai na cikin jihar Gombe, a yi ƙoƙari a haɗa kai kuma a yi yabo don Allah. A yi yabo don Allah, ba don riya ba, ba don a san na yi ba, ba don kuma in zama wata ba, a'a, sai don annabin ya san ina yabon shi ne don shi kaɗai, ba don wani muradina ba.
Na'am.
So shawaran da zan ba wa sha'irai kenan.
Na'am. Eh, har mun kusa kulle shirin kuma sai na tuno da wata tambaya wanda daga cikin 'yan uwa wani ya taɓa min tambayan a social media. Amma ban ba shi amsa ba, na ce jira amsan shi yana tafe.
Gaskiya.
To kuma amsan yana gare ku ne.
Allah ya sa mun sani.
To saboda haka zan wurgo mishi tambaya. Eh, tambayansa cewa yake yi, shin me yasa sha'irai mata yawanci ba sa aure?
To ai wannan lamari ne na Allah.
Na'am.
Kowa ba yin kansa ba ne.
Na'am.
Saboda babu wacce za a ce ta girma ta kai yin abu, ko in ce ta kai yin aure, a ce ta ƙi yin auren saboda wani ƙuduri.
Na'am. Na'am.
Babu wannan. Kamar yadda bawa bai san ranar mutuwarsa ba, so haka bai san irin ƙaddarar da take bibiyarsa ba.
Na'am. Na'am.
Eh.
To, masha Allah. Eh, daga ƙarshe, tambaya ta kusa da ƙarshe shine, sai da akwai sha'irai maza da mata wanda za ki ga suna harkar yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, amma inda a ce za ki ji waƙoƙin nasu, za ki ji sukan yi waƙa a cikinta babu ladabi, ko kuma musamman ma mata za ki ga an yi wani dressing wanda bai kamata a ce an yi ba. To wane kira za ki yi wa irin masu wayannan ɗabi'u ɗin?
Eh, to gaskiya ina kira ga masu irin wannan ɗabi'u da duk abin da za su yi, kuma in ya fuskanci lamari na harka ta yabo, kai ba yabo ba ma, duk abin da ya shafi addininka, ka kare mutuncinka da addininka.
Na'am. Na'am.
Yana da kyau ka hijabantu da waƴansu abubuwa.
Na'am.
Ko da kana yin abun a ɓoye ne, to idan ka shigo cikin jama'a da za ka zama madubi na abin kallo ne a wajensu, to ka siffantu da ɗabi'a masu kyau. Ka zama kana cikin kamala. Eh, ka zama akwai kamala a tattare da kai, kuma ka suturta duk abin da ka san ya kamata ka suturta. Eh, yana da kyau saboda mutane sukan kalle ka ne su kuma kalli aikinka. Me kake yi kuma yaya ɗabi'unka suke. To kallon da mutane suke yi wa al'umma, ko da a ce ni ne misali, ni ina yi wa mutane kallo da irin siffar da suka zo da ita. To da wane abu ka siffantu kuma wane abu kake gudanarwa a rayuwarka. So duka wannan nakan iya duba wannan abun a ni fa nawa kenan. Ba a wani ba, saboda ka san mutane daban-daban ne, kowa da irin tunaninsa.
Tunaninsa. Wani ma zai ta bibiyan ka domin ya ga aibinka, ya zo
ya ga aibinka, saboda kullum bawa so yake ya ga aibin wane. Wane ya yi abu kaza. Ba zai yi ƙoƙarin ya faɗi alkhairinsa ba, ko da sau ɗaya taɓa aikata alkhairin, to yana da kyau ka gaya wa mutane wane ya taɓa abun alkhairi kaza. Ka ɓoye masa duk sharrin da yake, ya zamana ka ɓoye masa shi. Ya zamana ka faɗi alkhairinsa, in dai a cikin mutane, ba a cikin mutane ba ma, ko a ina. Saboda yana da kyau yadda ka rufa wani asiri, kai ma Allah zai rufa maka naka.
Insha Allah. Daga ƙarshe, wane fata za ki yi wa wannan gidan TV namu na Itaciyar Faida TV?
To daga ƙarshe ina yi wa wannan tasha ta Itaciyar Faida fatan alkhairi. Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya sa ta fi gaban gaban haka.
Masha Allah.
Duniya baki ɗaya, kowa ya zamana yana sha'awan kallon wannan tasha mai albarka. Ya zamana an yaɗa ta kamar yadda ake Arewa, Alfaida, Sunna TV, to ya zamana ita ma ana damawa da ita a irin wannan tafiyar. Ina mata wannan fatan, Allah kuma ya ɗaukaka ta don alfarmar Sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, masu kallo da saurare, kun ga yadda shirin namu ya kaya. To kafin mu rufe dai, na san masu saurare ba su gaji da sauraron wannan zazzaƙan murya da take yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To saboda haka zan so ta yi mana koda a ce baiti ɗaya ne zuwa baiti biyu na cikin yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Sayyida Fatimatu Zahra, sai mu yi conclusion ɗin shirin. Sayyida.
Farin gani Muhammadu mai kyan sifa, kyawun jiki da hali ba kai ka ba. Shi mai kyawun saje ne ɗan Amina, gashin sajen yayi lubu-lubu kan shina, da ya haɗu da na gemu ba magana. Wannan fuskar sai in baka ganta ba. Alhamdulillah.
To masha Allah. Duka duka masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu ja akalan shirin wanda muka tattauna da Sayyida Fatima Abubakar, wanda aka fi sani da Sharifiya, duk da ma ta ce ba Sharifiyar ba ce. Wanda ni Mahmud Hashim mai hasken rayuwa, sarkin yaƙin Alhaji Barhama Adamu da Manda, na shirya shirin kuma na gabatar. A madadin jagora na wannan gidan TV mai albarka, Alhaji Barhama Adamu da Manda, da kuma wanda ya haɗa mu wannan kayan sauti, wato injiniyan mu Sayyidi Abdullahi Sabo Alfaida, ni Mahmud Hashim mai hasken rayuwa da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu da ku a cikin wani shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.